A wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon mun zo muku da bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Mun zo muku da tarihin kamfanin Google. Kamfanin Google, ko kuma in ce muku website mai suna Google, wanda website ɗin nan su ne suka ba wa mutane da yawa, ko kuma in ce miliyoyin jama'a, damar su ɗora labaransu, su ɗora ra'ayoyinsu a kan shafinsu, kuma sannan suka ba su damar samun kuɗi. Za mu ba ku tarihin wannan website ɗin, ko kuma in ce muku wannan kamfanin da ya zama yanzu shi ne mai suna Google. Dan uwa, da fari idan yau ne ka fara ziyartar wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech, kar ka manta ka danna alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Haka manta danna bidiyon nan alamar like idan bidiyon ya burge ka. Kuma za ka iya following ɗina a Instagram da TikTok a Ibrahim TechTube, da Twitter. Duk za ka iya following ɗina a Ibrahim TechTube. Kuma sannan za ka iya downloading ɗin application ɗinmu mai suna Ibrahim TechTube kai tsaye a Play Store. Bari mu shiga cikin wannan bidiyon kamar haka. Larry Page da Sergey Brin su ne suka ƙirƙiri wannan shafin na Google a shekara ta 1996, lokacin da suke karatu na digiri na uku, wato PhD, a jami'ar Stanford da ke California ta ƙasar Amurka. Da fari dai Page da Brin sun raɗa wa shafin Google suna Googling. Bisani su sauya masa suna zuwa wanda yanzu aka san shi da shi, wato Google. Da dai shafin na Google na ƙarƙashin mallakar Jami'ar Stanford, inda Page da Brin suka yi karatu, kafin daga bisani su yi masa rajista a matsayin kamfani mai zaman kansa. A cikin watan Satumba a shekara ta 1998, kamfanin na shafin na Google na gudanar da ayyukansa a cikin wani gareji na abokin gudanar da daga cikin wanda suka ƙirƙire shi, sannan kuma daga bisani masu amfani suka yanke hukuncin ɗaukar ma'aikata. Ma'aikaci na farko da aka ɗauka a kamfanin kuwa shine Craig Silverman, wanda shi ma lokacin ɗalibi ne na digiri na uku a jami'ar Stanford, inda Page da Brin suka yi karatu. Bayan da kamfanin na Google ya girku, an koma samun sabon ofishi a Alton da ke jihar ta California, kuma daga bisani aka sayar da hannun jarinsa ga jama'a, batun da ya sanya shi haɓaka sosai bayan da mutane da dama daga sassa daban-daban na duniya ke shigarsa domin neman bayanai. A cikin shekara ta 2000 ce kamfanin na Google ya yanke shawarar fara sanya talluka a shafin nasa domin samun kuɗaɗen shiga, baya ga hannun jari da ya siyar tun da fari. To sai da tallukan da shafin ke sanya suna ƙunsar bayanai a rubuce ne kawai, saboda hanzari da masu kamfanin suka ba da a wannan lokacin, cewar suna so ne ya kasance tsarin shafi ya ci gaba da zama yadda yake ba tare da an jirkita masa kamanni ba. Da tafiya ta tura shafin na komai da ruwanka na Google ya yanke shawarar samar da email wanda ake yi wa laƙabi da Gmail, wanda ya fara aiki a farkon shekara ta 2007, wanda kuma ya samu miliyoyin masu amfani da shi, kuma har kawo wannan lokaci jama'a ke ci gaba da yin amfani da shi. Baya ga Gmail, kamfani na Google kuma ya ba da dama ta neman hotuna da littattafai da dama, wanda yakan sanya kaɗan daga cikin abubuwan da littafin ya ƙunsa. Kazalika kamfanin ya samar da wata fasaha a jikinsa ta fassara rubutu daga wani harshe zuwa wani harshe zuwa wani, duk da dai nufin taimakawa ma'abota shafin samun bayanai cikin sauƙi. Dangane da bayanan da shafin ke da su. Kowa bisa binciken da muka yi, ma'aikatan kamfanin kan tattara bayanai ne daga cibiyoyi da dama wanda suke adana a cibiyoyin adana bayanai da kamfanoni ke da su guda shida a ƙasashen Amurka da Belgium da kuma Finland. Kazalika a shekara 2 da suka gabata, kamfanin ya ce ya ware dalar Amurka biliyan 200 domin gina wasu cibiyoyi na adana bayanai a Singapore da Hong Kong da kuma Taiwan. Kamfanin Google dai ba wai a fannin ba da bayanai kaɗai ya tsaya ba. Yana yin ayyukan raya ƙasa, musamman ma dai abubuwan da suka danganci yaƙi da gurɓata muhalli. Har ma ya kafa ƙungiyar da ba ta gwamnati ba mai suna Google.org, wanda kamfanin ya sanya tsabar kuɗi dalar Amurka biliyan 1 don gudanar da ayyukansa. Yanzu haka dai kamfanin Google na da ma'aikata da yawancinsu ya kai 55,604, yayin da a kullum yawan miliyoyin mutane da ke ziyartar shafin don neman bayanai suke ƙaruwa.